Ƙarfe 3 daidai na cikawa Tima ta farka domin ya dace da lokacin da ta saba tashi cikin dare domin sallar nafila. Sama-sama take jin ta kamar a jikin mutum, da sauri ta ware idanunta ta watsa sa kan kyakkyawar fuskar Abid. Mamaki ne lulluɓe ta ganin irin yanayin da suke ciki yana ƙanƙame da ita kamar an ce masa za a ɗauke ta. Sai dai saboda yanayin bacci yanzu fuskar su kusan a haɗe suke. Yana ta sauke numfashi a hankali. Gaba ɗaya ya yi sharkaf da zufa da alamar zazzaɓi da yake damunsa ya sauka. Ƙoƙari ta ta zame jikinta daga nashi amma ta kasa, don tana yunƙurin yin hakan za ta ji Abid ya sake ƙanƙame ta. Wa ya ga ƙanƙamo? Ikon Allah, ta ce a ranta, sannan wannan wani irin abu ne haka? Ko dai yaya Abid ya manta ita ce a gefensa? Wannan alaƙaƙai har yaushe? Ita gaba ɗayanta ya takura ta, ba ta saba da irin wannan yanayin ba. Jinta take yi wani iri, ba ta san ma ya za ta kwatanta abin ba. So take ta tashi ta ƙara masa gudun fanka saboda zufar da ya wanke shi, amma duk ya biya kanannaɗe ta. Ta daɗe tana kallon shi sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ƙoƙari ta ta zame hannayenta daga jikinsa, ta janye bargon, ta ware igiyar da ke gabar rigar baccinsa, ta fara ƙoƙarin zame masa rigar daga jikinsa. Sharaf ya buɗe ido, suka haɗa ido, da sauri ta rufe idonta don bata san zai kama ta tana ware masa riga ba. Da bata fara ba, zuciyarta kuwa sai harbawa take. Kallon ƙirjinsa ya yi da yake buɗe sannan ya kalle ta ya ga yadda take tsorace. Hannunsa ya sa ya tallaɓo ta a ran shi yana cewa za ki bar waɗannan abubuwan nan ba da daɗewa ba. Ya ce, "Tima, buɗe idonki, menene?" Ya faɗa cikin muryar bacci. Shiru ta kamar mai bacci, ta ki buɗe idonta. Murmushi ya yi ya sa yatsansa ya sosa mata a kunne. Aya miliyan ta buɗe ido. Au daman kina ji na, na ɗauka kin yi bacci ai. Ita kam Tima rasa yadda za ta yi da wannan baƙon yanayin ta da ya zo mata da shi ba shiri. Gaba ɗaya kamar ba yaya Abid ɗin da ta sani ba. Ƙasa sosai ya ta yi da idonta. Sannan cikin muryar da in ba shi yake kusa da ita ba babu mai ji ta ce, "Yaya Abid, zufa." Shi kanshi ya san ya jiƙe da zufa saboda rigar jikinsa da yake jin ta a jiki. Zazzaɓin da yake ji ma yanzu duk babu. Zazzaɓi ma ya san amarya ai tana kusa. Ƙarasa zami rigar ya wurgar gefe sannan ya sake janyo Tima ya kanannaɗe ta da hannayen shi. Shi dai ya koma bacci amma Tima ko gyangyaɗi bai sake ɗaukan ta ba. Ji take kamar ta zunduma ihu. Wannan ƙarfin hali irin na yaya Abid ya fara ƙure mata gudun tunaninta. Sai duk da asuba bacci ya ɗauke Tima, sai da aka fara kiraye-kirayen sallah sannan Abid ya sake ta ya shige toilet. Har ya yi wanka ya sanya jallabiya ya fesa turare Tima bata farka ba. Zuwa ya zauna a bakin gadon ya ɗora yatsunsa biyu a kan kuncinta ya fara mata tafiyar tsutsa. Buɗe idonta ta yi a hankali waɗanda bacci ya canja wa launi ta watsa su a kan shi. Lokacin sallah Abid ya ce ya sannan ya tashi ya fita masallaci. Da sauri ta duro daga kan gadon ta yi waje, burinta kawai ta isa ɗakinta kar wannan uban 'yan son jikin ya dawo ya sake kanannaɗe mata a jiki amma fa inji Tima. Cikin gaggawa ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga ruwan zuma sannan ta tada sallah rakatan alfajiri ta fara sannan ta ba da farilla. Zama ta yi ta ɗanyi azkar daidai yadda ya sawwaƙa mata tare da karatun Ƙur'ani. Ƙarfe 7:30 daidai ta kammala abin da ta kallafa wa kanta duk safiya sannan ta sake wanka ta shirya cikin atamfarta multicolor. Ta tsaya tana shafe-shafen turarurrukan da suka rikita Abid a daren jiya. Tun da Abid ya dawo daga masallaci ya gabata ɗakin ya ji ba daɗi, zuciyarsa tana ta zalzalarsa da son ganin Tima amma baya son zuwa cikin gidan. Hancinsa ne ya yi ta yaudararsa da ƙamshin turarenta da ya rikita shi. Gaba ɗaya jiya yarinyar ta birkitar da shi da ƙamshinta. Abubuwan da suka faru tsakaninsu ya ta tunowa yana murmushi har ya kusan manta karatun Ƙur'anin da ya saba yi a duka safiya.
Duk da baya jin ƙarfi a jikinsa haka ya daure ya ɗauko Alƙur'ani ya fara karatu abinka da zuciya, yana karatun ma tunanin Tima ne a ran shi har ya kammala karatun. Zuwa yanzu zuciyarsa ta kai masa makura wajen muradin ganin Tima, ba shiri ya fara neman wayarsa, can ya same ta akan kujera a falo. Ɗauka ya da niyyar kiranta sai tuna ba shi da lambarta. Tsaki ya wurgar da wayar, can kuma kamar an tsikare shi ya sake ɗauko wayar ya dialing lambar Zinat. Sallama ta masa kawai ya amsa ba tare da ya amsa gaisuwar ta ba, ce, "Ina Tima?" Shiru ta yi don ita bata fahimci me yake nufi da ina Tima ba, bayan ta san tare suka kwana da Timar. Katse masa tunanin ta yayi da cewa, "Ki turo min ita." Yana faɗin haka ya kashe wayar ya kwanta a kan kujerar da yake kai. Tura ƙofar ɗakin Tima Zinat ta yi tare da sallama. Juyowa Tima ta yi tare da amsa sallamar Zinat ɗin. Ɗauke da fara'a a fuskarta ta ce, "My little Zinat, har kin tashi?" Turo baki ta sannan ta ce, "Ni dai ban tashi ba, tashi na akai." Dariya ta mata ganin yadda ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Wane ne haka yake son ɓata ran autar Ummi? Gashi tana hutu ba makaranta. Ta ce, "Mai gidanki mana," ta faɗa cikin shagwaɓa. Ƙara girman idanuwanta ta ce, "Mai gidana kuma?" Ta ce, "Eh, ya Abid ne ya ce na turo ki." Sai da zuciyarta ta harba domin gaskiya ba ta son ta koma ɗakin shi. Ni kuma kika ji ya ce ki kirawo kuwa? Ke mana antina, please ki je, kar ya sake kira na ya mun bala'i, zai ga kamar ban kira ki ba ne. Bata jira jin me za ta ce ba ta juya abinta. Wurgar da ɗankwalin hannunta ta yi da take shirin ɗaurawa, ta ɗauko gyale ta yafa a kanta ta fita, sai ƙyalli take kamar wata tauraruwa. Tura ƙofar ɗakinsa ta yi tare da sallama, ƙamshin turaren Abid ya shaƙa a hancinsa, sai da ya lumshe ido sannan ya buɗe sa a kan Tima. Wayoyin ƙwaƙwalwarsa ne suka nemi wargajewa. Gaba ɗaya Tima ta tafi da hankalin shi, ko samun damar amsa sallamar ta tafi ba. Kallonta yake cikin wani irin yanayi, ni ko na ce, "Abid, ba dai har ka manta Minat ɗinka ba. Daga kwana ɗaya?" Ganin ba za ta iya jure kallon ba sai ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ƙaraso kusa da kujerar ta ce, "Barka da safiya ya Abid." Shiru ta ji ba amsa, kallonsa take yi ƙasa-ƙasa, duk ya takura ta da uban kallo. A ranta kuwa cewa take, "Ni Tima na gamu da gamona. Mutum ya yi ta kallon ka kamar ya samu TV." Cikin ƙarfin hali irin na Abid, wanda Hausawa suka ce wai ɓarawo da sallama, ya ce, "Haka ake gaisawa da miji?" Cikin wata iriyar murya ta ruɗa Tima, ɗago da kanta ta yi ta kalle shi ta ɗaga masa gira. Ya yi ba tare da faɗin. Wannan gaisuwa ce tsakanin iyaye da yaransu. Ummi da Abba ne suka cancanci irin wannan gaisuwar. Kasa sauke ido ta yi daga kallon da take masa, lumshe ido ya yi ya buɗe sannan ya miƙa mata hannun shi. Bin hannun ta da kallo domin ba ta san manufar yin hakan ba. "Ban hannunki," ya faɗa cikin ƙasaitacciyar murya. Ba ta ba shi hannun ba kuma ba ta daina kallon shi ba, sai ma karkaɗa ido da take irin na wanda aka takurawa. Wani kallo Abid ya watsa mata miliyan ta mika masa hannun, dariya ma yadda ta yi ya so bashi, amma sai ya dake. Riƙo hannunta ya jawo ta jikinsa ya rungumo ta gaba ɗaya, sai da network ɗinsu ya ɗauke. Domin ƙanƙame juna da suka yi jiya cikin tashin hankali, ba su yi experiencing ɗin wani abu ba. Don ba a kwance hankalinsu yake ba a jiya, amma yau kam gaba ɗaya sai da suka ji wani iri. "Kina son na nuna miki yadda ake gaisawa da miji?" Rintsa ido Tima ta yi ta cusa kanta a ƙirjin shi, tana ƙoƙarin ɓoye fuskarta. Magana ya sake mata a kunne cikin wata narkakkiyar murya domin cusa kanta da take yi a ƙirjinsa ba ƙaramin fitina take kunnawa ba. "Kina so Fatima?" Nan ma shiru ba amsa. Ƙoƙarin ƙwace kanta take saboda abubuwan da yake mata ba za ta iya jurewa ba. "Menene Fatima?" Muryar tana rawa ta ce, "Ya Abid, zan gyara ɗakin ne." Ya ce, "Wani ɗaki?" Wannan ta faɗa muryar ta ƙasa-ƙasa.
Ɗago da fuskar ta ya kura mata ido a ransa yana faɗin akwai bambanci. Tattara mata kitson kalban ɗinta da suka bazu ya yi ya haɗa mata a baya ya ce mu je na taya ki. Bata ce komai ba domin Allah Allah take ya sake ta tunda ta samu ko ya sake ta. To falillahi alhamdu. Ba su ɗauki lokaci ba suka gyara ko'ina, duk inda ta yi yana biye da ita a baya. Ko'ina sai ƙamshi yake tashi. Rungumo ta yi ta baya ya ce saura me kuma Tima? Babu ta ce a hankali domin na ce ma Abid da son jikinsa ya gama takura ta. Cikin kunnenta ya ce to ni kam akwai bacci nake son yi. Alhamdulillah ta ce a ranta na huta. Da sauri ta ce to ya Abid ka kwanta, ni zan je na yi break zan wuce makaranta. Murmushi ya yi wanda sautinsa ya sauka a kan kunnenta. Ke kin taɓa jin inda mace ta je makaranta ta bar mijinta ba lafiya? Ko da lafiya ta ma ni ban saba barci ni kaɗai ba. Don haka tare da ke za mu kwanta. Ta ce don Allah ya Abid ka bar ni na tafi makaranta ta. Idan ban je ba yau zan yi missing abubuwa da yawa. Jiyo da ita tana fuskantar shi ya ce babu inda za ki je. Kamar za ta yi kuka ta ce please yaya Abid please. Ɗora yatsan sai a kan lips ɗin shi tare da faɗin ki shiru. Daidai nan suka ji ana kwankwasa musu ƙofa. Wani wawan ajiyar zuciya Tima ta sauke tare da lumshe ido saboda ta samu hanyar tserewa. Da sauri ta ƙwace jikinta daga nashi ta gyara gyalen kanta sannan ta je ta buɗe ƙofar. Zinat ta gani a bakin ƙofar. Anty Tima su Abba ne suka zo duba jikin yaya Abid. Kasancewar ta san ya ji abin da Zinat ta ce ya sa ba ta koma ba ta bi bayan Zinat ɗin. Durƙusawa ta yi ta gaishe da Ummi da Abba sannan suka tambaye ta kwanan mai jiki. Da sauƙi ta ce tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Gani take kamar za su gane abubuwan da Abid ɗin ya mata. Ni ko ita ko marubuciya ta ce tsarguwa dai kawai Tima ta yi. Fitowa Abid ya shi ma ya gaisa da iyayen nashi tare da tambayar ƙarfin jikin nasa ya ce da sauƙi sosai. Kallon Tima Abba ya ce Fatima yau baki da lakca ne? Kallon Abid ta yi sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce ina da shi Abba. Haɗe rai Abid ya ce Abba yau ba za ta je makaranta ba. Abba ya ce a kan me? Abba ya tambaya yana kallon Abid. Ummi da Zinat ma sun baza na zoman su don su ji amsar da zai bayar. Asibiti nake son ta kai ni bana jin daɗin jikina Abba. Wani irin ta kai ka asibiti duk direbobin gidan nan ka rasa mai kai ka sai ita da za ta tafi makaranta. Murmushi Ummi ta don ta fahimci akwai wata a ƙasa ba wai asibitin yake son ta kai shi ba domin dukkaninsu akwai alamun rashin gaskiya tare da su. Bar su kawai Abba tsakanin mata da miji sai Allah. Ta zo ta taho musu da breakfast kawai. Ummi ta faɗa tana shirin barin ɗakin. Bin bayanta Abba da Zinat suka yi Abba yana cewa ai kam da gaskiyar ki ni ma bari na ja bakina na shiru domin shi ma ya ɗan gano wani abu. Ita ko Zinat dariya take ƙunshewa ganin yadda Tima ta yi zuru-zuru kamar za ta yi kuka. Suna fita ya dawo kusa da ita ya dago fuskar ta hawaye ya gani shar-shar yana sauka daga idanunta domin ba ƙaramin jin haushin hana ta zuwa makaranta da ya ba. Babban abin da ta tsana ma takura mata ɗin da zai yi ta san abin da zai ci gaba da yi kenan. Zuciyarsa ce ta harba da ƙarfi ganin amanar ta ci tana kuka kamar ya san duk shi ne silar rungumo ta yayi ya fara shafa bayanta tare da bubbugawa. Magana ya fara yi a hankali Tima ki haƙuri na san laifina ne ni na jawo zubar hawayenki amma Tima yaya zan yi kin san rayuwa ba za ta yiwu mutum ya yi ta tafiya cikin duhu ba daga lokacin da mutum ya gane kuskurensa ake son ya ɗau gyara. Na gane kwaɓar da na ta tafkawa a baya na sakaci da amanar ɗan uwana. Ban yi wa kaina adalci ba Tima. Ban san me ya rufe min ido ba. Ban san me yasa ni Abid na suwalakar da kaina ba wajen tauye haƙƙin wadda haƙƙinsa yake rataya a wuyana a matsayina na shugaba a kanki. Ba zan rabauta ba matuƙar na mutu ina zaluntar ki tare da tauye miki haƙƙi Fatima. Wannan faɗin Allah ne da manzansa. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ku ba wa dukkan wani mai haƙƙi haƙƙinsa sannan Sannan manzon Allah ya ce babu wani shugaba da zai mutu alhalin yana zaluntar wanda yake shugabanta face Allah ya haramta masa aljanna. Da gode daga kan kafadarsa ya ci gaba da cewa, me yake tunanin zan cewa Allah Tima? Allah fa babu ruwan shi da cewa auren haɗi aka mana. Dole.